Assalamu alaikum. Sunana Harisu Ahmad daga wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. A yau mun ƙara dawo muku a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kamar yadda kuka sani, yau darasinmu ya tashi ne game da yadda za ka rubuta sunannakin wato 'ya'yan itace, kuma yanayin yadda za ka koya faɗan kiran 'ya'yan itace. So idan har ka san kai farkon zuwa ne a wannan channel mai suna Chinese Hausa TV Channel, ka danna mana subscribe kuma ka mana liking, kuma kar ka manta za ka iya rubuta mana comment saboda ka sending mana. Masu sauraron mu, kamar yanzu a sa misali yanzun nan, so zan yi ƙoƙarin gani na fara gudanar muku da wannan lesson. Daga now, so idan ka taɓa nan, I'm sorry, wannan shine ana kiran shi shanjau. Idan ka ji aka ce maka shanjau, wato shine ayaba kenan, banana. Ka ji shanjau. Shanjau. Idan ka ji aka ce ma fingo, fingo wato shine ana nufi da wato pineapple kenan. Fingo. Idan ka ji aka ce maka ninmin, ninmin wato shine ana nufi da orange, misal wanda irin mai tsamin nan. Idan ka ji aka ce yezi, yezi wato shine ana nufi da kwakwa. Yezi. Idan ka ji aka ce maka futo, futo wato ana nufi da Idan ka ji aka ce maka into, into. Lochan. Idan ka ji aka ce maka lochan, wato shine ana nufi da orange kenan, shine lemu mai zaƙi. Idan ka ji aka ce maka lezi, lezi. Shi ma pineapple ne, amma shi kalan shi daban ne da wancan ɗin. Aka ce maka chome, chome wato aka ce maka jinjo, jinjo. Aka ce maka shingwa, shingwa watermelon, kankana. Aka ce maka tauzi, tauzi. Aka ce maka cinnin, cinnin. Shi ma lemun tsami ne wanda yana da tsami sosai, wato ɗanye kenan. Shi ne cinnin, lemun tsami. Aka ce maka ciyingwa, ciyingwa. Ga wani shanjo, shanjo. Ga wani nan migao, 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 migao sweet milo. Ka ji aka ce maka haimi, haimi. Ka ji aka ce wo huango, wo huango. Ka ji aka ce maka shiliu, shiliu. Ka ji aka ce maka hologao, ho Hao long gao, hao long gao. Ce maka 樱桃, 樱桃. Jama'a, mun kawo ƙarshen wannan lesson a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Kar ka manta ka danna mana subscribe kuma ka mana liking. Za ka iya sharing wannan bidiyo a ko ina da ina a kowane tasha. Kuma kar ka manta idan ka yi sabon zuwa ne a wannan tasha, so ka danna mana subscribe kuma ka mana liking. So kamar yadda kuka sani, kun gani ga shi nan duka abubuwan da ya kamata ace ku koye su. So to na kawo muku example ne a nan saboda ku gani yanda ake rubutawa kuma ku gani yanda ake faɗan shi. Ga shi in ka duba daga sama shine da yaren China. Idan ka duba daga ƙasa shi ma yare ne, amma dai shi an mixing nashi ne zuwa English, wato da alphabet namu ne aka yi zuwa aka yi amfani da shi. Kamar yadda kuka gani dai duka. Ga shi nan su watermelon da su sauransu duka gabaki ɗaya suna nan duka. So masu sauraron mu, za mu kawo muku wannan darasi ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel. Zaijian, sai kun ƙara ganin mu wani lokaci.